Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka tsince mu a hanya, to za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. To za mu tashi daga inda muka tsaya. Sallamar da kunnuwanta ya jiyo shi ya sanya jikinta saki, sai ta zuba bakin ƙofar ɗakin ido tare da barin ƙorafin da take yi. Halima ce ta shigo. "Mama, ga Yaya Muktar." "To ya shigo mana," ta faɗa tana gyara mayafin jikinta. Ƙasa Sumayya ta yi da kanta tana duban yaron da ke saman cinyarta yana tsotson nono a hankali. Sallama ya yi cikin ɗakin sannan ya ƙaraso a natse, hannunsa ɗauke da ƙatuwar baƙar leda. Baki ɗaya idonsa na kan Sumayya da yaron, waɗanda kowannensu yake jin mabambantan yanayi a kansa. Cikin zuciyarsa wata ƙauna ta musamman ya ji ta darar masa tun kafin ya yi tozali da gudan jinin nasa, yayin da tausayi da kuma wata daraja ta Sumayya ta daban ya ji ta ginu a ransa. A mutunce suka gaisa da maman sannan ta miƙe ta fice. Shiru ya ratsa cikin ɗakin ficewar tata, shi yana zaune yana ɗaukin kallon su, ya rasa inda zai fara, yayin da ita kuma ta ƙi motsin kirki. Dukkan idanunta na kan yaron nata, tana dubansa, tana jin yadda yake zuƙar mama har cikin ranta. Ci gaba ya yi da dubansu, wani yanayi na ratsa shi, sai suka burge shi sosai. Karo na farko da ya ji zai iya yafe wa Sumayya kome ta yi masa, yana ji a yanzu ta cancanci yafiyarsa. Cikin ƙwarin gwiwa da karsashi ya yi gyaran murya tare da muskutawa ya ce, "Sannu Sumayya." Ta ɗan cije leɓe kaɗan sannan ta amsa can ƙasa, "Yauwa, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka miki da alheri, na yafe miki Sumayya duk wani abu da kika yi min." Da sauri ta ɗaga kai ta dube shi sannan ta kau da kai. "Ba na buƙatar yafiyarka tunda ni ɗin ban aikata maka kowane laifi ba. Asali ma ni na fi cancanta da a nemi yafiyata." Mamakin kalaman nata suka bashi. Bai kai ga furta komai ba mama ta sake shigowa, hannunta ɗauke da kofi cike da kunun kanwa yana tururi. "A'a, baki bashi shi ya gan shi ba, ki cire shi haka, idan ya gama ganinsa ya ci gaba da sha ko?" Ta faɗa tana dire kofin tare da ficewa. Bata kammala ficewar ba ya taso da kuzarinsa ya ƙaraso gabanta, sanda ta cire maman daga bakinsa tana gyara masa rufa, ya miƙo hannunsa ta ɗora masa shi saman hannunsa tana faɗin, "Ga Abdallah nan." Sai ya cire kai ya dube ta. Tabbas suna ne mai kyau da asali, ko shi ɗin ma sunan ya yi masa. Bai ce komai ba ya koma da baya ya zauna inda ya tashi yana kallon yaron. Bai san fuskarsa ta wadata da murmushi ba, bai san hawaye na bin fuskarsa ba sai da ya ga ɗigarsu kan kuncin yaron, wanda hakan ya sanya yaron buɗe idanunsa yana kallonsa. Wata ƙaunar Sumayya ke son dawowa cikin zuciyarsa, ko babu komai, ko da ta aikata laifin ta yi fama da dakon wannan ƙaton bebin cikin cikinta tsawon watanni 9, ta kuma yi naƙudarsa ta haife masa rana da wani matsayi na daban wanda babu ɗiya macen da ta taka shi cikin rayuwarsa. Ita ɗin ma dubansu take tana daga zaune, wani wawan rauni ke son ziyartar zuciyarta, sai dai zargin saurin yanke hukunci na Muktar da rashin bincike ke naushin zuciyarta. Sai da ta ɗauke kai daga dubansa tana jin kuka na son ƙwace mata tana ƙoƙarin maida shi. Ya jima zaune yana aikin kallon yaron da yi masa addu'a tamkar zai maida shi ciki, sam kamar ma ba shi da niyyar tafiya, har sai da aka sake yin baƙi sannan ya miƙa ya ɗora mata shi saman cinyarta. Ya sunkuya ya sumbaci shi har tana jin hucin numfashinsa, wanda hakan ya sanya ta ja da baya. Ya ɗago yana dubanta bayan ya ajiye ledar, ya shigo da ita a gefenta ya ɗora kuɗi a sama. "Ga waɗannan, ko za ku yi amfani da su."
Ban yarda a ɗora kowa wani nauyi wanda yake nawa ba. Allah ya ƙara muku lafiya, ya faɗa yana juyawa ya fice daga ɗakin a sanyaye tamkar bai son tafiya. Cikin kwanakin hidima aka dinga yi sosai cikin gidan. Duk wani ɗan uwa na jiki ko aboki babu wanda bai zo ya taya su murna ba. Muktar kuwa kullum ƙafarsa na gidan, babu ranar da ba zai zo ba ganin fuskar Abdallah ba. Sau tari sai dai Sumayya ta sa a miƙa masa shi tana daga cikin gida. Yaya Yohanasu ta zo a kunyace, sai dai ita ɗaya don sauran duk sun kasa zuwa. Atamfa ta kawo wa Sumayya turmi biyu, sai ɗan ƙaramin akwati na ƙarshen wanda ta ciko shi da kayan bibi. Ba wanda ya nuna mata komai, suka karɓa suka mata godiya. Suna aka yi na gani na faɗa tamkar tana gidanta. Hatta Anti Jiji da ke Abuja ba a barta a baya ba, sai da ta halatta ita da yaranta baki ɗaya, duk da cewa suna tsaka da zangon karatu, amma sai da suka ɗauki uzuri suka zo. Rago da sa Muktar ya yanka masa sosai. Abdallah ya ga gata, yaron ya zo da farin jini da goshi mai yawa, ƙauna da soyayya ko ta ina, kowa gwada masa kalar tasa yake yi. Jego take sosai irin na da shi mama take mata sosai, take gasa ta, ta kuma cika ta da cimaka irin su roman nama, tuwon dawa, kunun kanwa, kunun gyaɗa da sauransu. Hakanan babu fashin wankan ganye, safe da yamma take yin sa har sai da ta cika kwanaki 40 har da ɗuriyar kwana 5, zuwa lokacin da ta murji ta daɗa kyau. Idan ka dube ta ba za ka taɓa cewa ita ta haifi Abdallah ba, yayin da Abdallah ya yi wani irin wayau da ƙiba, ɗauka da nishi, ajiyewa da nishi. Kullum Muktar na hanyar ganin yaronsa. Sau tari yakan ba wa mama da malam tausayi yadda baya ko gajiya. Duk sanda zai zo hannunsa ɗauke da wani abu ya ce na Abdallah ne, har da abin da ba zai iya masa amfani a yanzu ba, sai dai ko nan gaba. Ita kam Sumayya ba ta ma yadda su haɗu ba da yaron take ta shige ɗaki. Yakan jima yana yi wa yaron wasa tare da jin ƙaunarsa da kewar mahaifiyarsa cikin zuciyarsa. To mu ma za mu yi kewar wannan ɓangare insha Allahu, amma za mu ɗora a karatu na gaba. Domin kuwa za mu ci gaba da karanto muku wannan littafi na Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta. Kuma idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a yi ƙoƙari a dangwala mana ƙararrawa, saboda duk lokacin da sabon shirin ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.